بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ga ni'imansa da taimakonsa da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a, na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin, a wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwan Sumis New Extension a cikin garin Kaduna, Najeriya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Yau darasinmu muna tafsiri, muna roƙon Allah Ta'ala ya albarkaci abin da za mu faɗi, ya amfanar da mu da shi, kuma ya sa mu faɗi alkhairi, ya amfanar da mu duniya da lahira da abin da za mu faɗi. Kafin mu ci gaba, wato mai ɗauka yana sanar da shafi dai kamar yadda aka sanar na samun karatukan malamai na sunna, musamman akwai lamba sabo da ya bayar wanda za a iya samun audio na duk karatuttukan da ake yi da kuma wannan da muke gabatarwa, domin neman ainihin ƙarin bayani ko ta'aliki ko gyararraki da sauransu.
Wato lambar WhatsApp ya ce audio mutum na iya samun shi in ya aje wannan namba ta 080263099 sai 82, wato 26 bayan 0 bayan 080 kenan, 26 30 99 sai 82. Sannan akwai shafin Facebook da yake da suna Mukhtar Ishaq Abdul Mu'min. Mukhtar Ishaq Abdul Mu'min, idan mutum ya nema friend request da shi, zai iya samun karatukan kai tsaye kamar yadda ake gani. Hawa kuma a shafin Tafarkin Magabata TV da yake YouTube, shi ma akwai wa'innan karatuttuka. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan uzuri da yake ma kansa kuma yake taimakon addinin Allah da shi. Allah ta'ala ya taimake shi akan buƙatar shi ne da kullum. Mu kuma Allah ya ba mu ikon wato jajircewa akan abin da ya shafi aikin addini irin wannan. Muna nan dai a sura ta 7, suratul An'am. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi, okay, suratul Araf ko? Suratul Araf, sura ta 7, suratul Araf. A yau za mu tashi aya na 57 insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه بلد حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Na'am, har yanzu jerin ayoyin suna ci gaba da bayani game da abin da ya shafi ƙudura ta Ubangiji Subhanahu wata'ala wanda suke a fili a bayyane kowa na iya gani, da kuma rahamarsa wanda yake wajabta a bauta masa shi kaɗai kada a haɗa shi da wani abu. A wannan aya mai albarka Allah ta'ala yana ci gaba da bayani game da halittunsa na fili wanda muke iya gani, wanda suke iya nuna mana cewa lallai fa Allah ta'ala shine kaɗai wanda ya cancanta a bauta masa ba tare da haɗa shi da wani ba. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi yursilur riyaha bushran bayna yaday rahmati, kuma shi Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake ainihin wato Ubangijinku shine wanda yake aikawa da iska bushran, iskan nan yana mai bushara bayna yaday rahmati, cewa gaba gare shi akwai rahama wato ta saukar ruwan sama. Hatta idza aqallat sahaban, har ya kai ga wannan iska din tana ɗauke da abin da ya shafi sahaban girgije, thiqalan mai nauyi. Allah ya ce suqunahu li baladin mayyit, sai mu zubar mu shayar da ƙasa wacce take matacciya wacce take babu ko shuka a kanta. Fa anzalna bihil ma, sai mu saukar da wannan girgije din ruwa wato mai daɗin sha wanda za ku amfana da shi. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, da wannan ruwan ne muke fitar da ainihin dukkan nau'ukan ainihin abin da ya shafi kayan marmari kenan. Allah ya ce to yanda abin ke faruwa kuke gani kullun shekara bayan shekara na maimaituwa saukar ruwan sama, kazalika nukhrijul mauta, haka muke fitar da matattu bayan sun mutu, la'allakum tadhakkaruna, domin ku wa'azantu. Wannan aya babu ko shakka akwai sako da yawa a cikinta. Allah ya fara cewa huwa allazi, shi Ubangijinku na gaskiya wanda ya cancanta abota masa, shi yake aikawa da iska. Riyah shine iska, wato jam'i ne na rih, wato iska. Suka ce riyah shine iska wanda yake gudu, yake kaiwa da komowa. Bushran, wato yana mai bushara. Kalman bushran wato mafi yawancin qurra'u, wato makaranta alqur'ani qurra'u sab'a sun karanta shi da nushran, wato Hafsan Asim ne, wato Imamu Asim shi ya karanta shi da bushran, amma mafi yawancin aktharul qurra sun karanta shi da me? Nushran. An gane ko? Shi yasa a suratul Rum Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an yuslar riyaha Mubashshiratin. Daga cikin alamomin da suke ga nuna samuwan Ubangiji, shi yake aikawa da iska wanda yake bushara. Idan muka ɗauki ƙira'an nushran kuma, wato Allah ta'ala shine wanda yake aikawa da iska nushran, wanda yake nushran yake yaɗawa baine dai rahmati, cewa gaba gare shi akwai rahama da zai sauka, wato saukar ruwan sama. To ƙira'an nushran da bushran duka ƙira'a ne sabi'iyyata ne. Kuma kada mu manta, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa ko ulumul Qur'an, cewa alqira'atani kan riwayatani ko idan aka samu ƙira'a guda biyu, to kowanne yana ƙara fitowa da ma'anan alqur'ani ne. An gane ko? Ƙira'a kamar a ce wafi, in ana karanta hadisi a ce wa fi riwayatin kaza, to kaga wata riwayan tana ƙara fito da ma'anan hadisi ne. To haka ƙira'a suke. Ku duba mu'jiza ta alqur'ani. A ƙira'an da suka ce bushran, ita iska idan ta zo tana kaɗawa, to tana nuna cewa za a samu saukar ruwan sama. Hikima ce ta Ubangiji, inda kawai ruwan za a ga ya sauka to zai cutar. Amma wani tun da rana in ya ga yanayin da iska ke kaɗawa da rana ba mahadarin, idan masani ne ya gaje ya ga yau, sai ya ce yau akwai alamar ruwa. To sai zama ƙira'an bushran yana bushara, mubashshiratin kenan, yana bushara fa ruwa zai zo anjima, dan mutane su shirya da saukar ruwa. A ƙira'an nushran kuma yana bayani ne game da inda ruwan zai zuba. Kun ga nushran, ita iskan da Allah ke aikowa kafin su saukar ruwan sama, to tana rarraba girgije ne. Ka zubar ma Kaduna, ka zubar ma Zamfara, ka a zubar ma Niger, ka a zubar ma Kano, ka ai kaza. Za a tararraba girgijen da take ɗauke da shi. Wannan girgijen wanda yake da Allah ta'ala ce wato siqalan sahaban thiqalan, girgije mai nauyi kosashe da ruwan sama, cewa akwai zubar ruwan sama da zai zo. Akwai ƙira'an kuma da ya zo yakan zo bushra, wa huwa alladhi yuslir riyaha nushran bushra, sai kasance babu wannan tanwini, sai zama bushra da aliful maqsura. An gane ko? Shi kalmar bushra ya zo a Qur'ani wuri nau'uka mabambanta wurin biyar. Wa huwa alladhi yursilu riyaha nushran, wa huwa alladhi yuslir riyaha nushran. Shinun sai zama shinun din ya zama da dhamma, nushran. Nan ya zo nushran da sukun. Akwai inda ya zo kuma bushran kamar yadda ya zo a nan a kiran Imam Asim kenan. Akwai wanda ya zo kuma wato bushran, shinun din da dhamma. Akwai wanda ya zo kuma bushra. Kowanne yana ƙara fito da ma'anar Alkur'ani kenan. Allah ya ce bayyana bushara, wannan shi iskan yana bushara bayyana dai rahmati, wato a gaba gare shi akwai rahaman Allah ta'ala da zai sauka. Rahama ana nufin me? Ruwan sama. An gane ko? Yasa ko da a wasan yau da kullun idan mutum zai guje ma ruwan sama sai ka ce yanzu kana guje ma rahaman Allah kenan. Kaga rahaman Allah ana nufin saukar ruwan sama. An gane ko? Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Kaga ya ce Allah ta'ala shi yake saukar da ruwan sama bayan kun ɗeba tsammani daga saukansa. Wa yanshuru rahmatukum, ki yaɗa rahamansa, wato zubar ruwan saman kenan. An gane ko? Rahaman Allah ita a nan ana nufin ruwan sama. Hatta idza aqallat sahaban, har zuwa lokacin da wannan iska take ɗauke da girgije thiqalan mai nauyi kosashe da ruwa a cikinsa. Allah ya ce suqnahu li baladin mayitin, sai mu shayar da wannan ruwan saman ga ƙasa wacce take mayyit, matacciya, wacce take la ushba fiha wala kala, wadda ke babu ciyawa babu shuka, sai ganzu da shuka. Yanzu watannin da suka wuce sai ƙasa inda yanzu akwai shukoki da bishiyoyi da sauran abin da ya shafi tsirrai, da babu su, sun zama mai matattu kenan. So sai ruwa kuma ya sauka. Idan ruwa ya sauka sai ga kuma mai ciyayi da shuke-shuke suna bunkuro ƙasa suna fita. Allah ce fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da wannan ruwa din, mu saukar da wannan iskan, sai mu saukar da ruwa. Ashe da iska yake haɗuwa ruwa ya sauka. Idan ka samu masana yanayi, geographer, sai su ce maka za a samu Cyrus, Columbus, waye, ruwa ya haɗu ya sauto. Iskan nan da suke ta bayani ita ce Allah ke bayani. Sai ce idan sun yi bayani a yanzu geographers cewa ga yanda ruwa ke samuwa, sai mu ce ai sama da shekara 1400 da wani abu Allah ya bayani a cikin wannan ayan yanda ruwa yake faruwa. Fa anzalna bihi alma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Allah ya ce da wannan ruwan sai mu fitar da kowane tsiro. Ruwa iri ɗaya kai idan ka sha ɗanɗan ɗaya ne, amma kuma ita ta fitar da me? Mai bauri, itaciya mai bauri, mai ɗaci, mai tsami, ga su nan dai test ɗinsu mabambanta, amma kuma mai ruwa iri ɗaya shayar da su.
Wannan hikima ta Ubangiji. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Idan aka zo ɓangaren ma wani nau'in kayan marmari din, idan ka zo ɓangaren lemo sai a ce akwai lemon zaki, lemon tsami, lemon taba, lemon kuma duka ruwa ɗaya shayar da su suka zama kala mabambanta. To wanda yake wannan yana alamta muku wani abu da zai faru ne bayan kun mutu. Kenan rayuwan ba a nan za ta ƙare ba. Idan har ƙasa bayan ta bushe ba komai a kanta, wani lokaci sai ga ta dawo da shukar, to haka kai ma bayan ka mutu ka rarrage ka zama ƙasa, za a dawo da halittanka. Kowane shekara Allah na maimaita mana saukar ruwan sama da fitar da tsirrai cewa fa akwai ranar da mu ma bayan mun riddige za mu tashi. Shi yasa Allah ya ce kadhalika nukhrijul mauta, haka nan ne muke fitar da matattu, la'allakum tadhakkarun, domin ku azantu ku tuna, wato lallai abin da ake faɗa muku gaskiya ne. Yanzu babu wanda zai inkarin idan ya zo ya ƙasa a bushe a ƙeƙashe, lokacin rani ta kai rani, sai na zo na ce maka nan da wani lokaci tsiro za ta fita ana, za ka yi musu? Sai ka gani ƙiri-ƙiri duk shekara hakan yana faruwa. To shi yasa Allah ya ce wa'annan muna muku bayani domin ku azanta cewa fa lalle kiyama fa tabbas za ta faru. Kowa ya shiri domin wannan yinin. Allah ya sauka mana. Na.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah ta'ala ce wal baladu tayyib, ita ko ƙasa wanda ruwa ke jikawa, at-tayyib wato ƙasa wacce take tsarkakakkiya, wato ƙasa wacce take ɗaukan ruwa kuma ta fitar da tsirrai, ita ce baladu tayyib. Ƙasa wacce take idan ruwa ya bige ta sai ta jiƙu sai tsiro ya fita a cikin ta. Ƙasa wacce take daidai da ai shuka a cikin ta tsiro ya fita, ita ce baladu tayyib. Yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, yana fitar da tsirransa ne, tsirransa na fita, nabatuhu kenan, tsirransa yana fita bi idni rabbih, da izinin Ubangiji. Wato duk shuka da tsiro da ke fita, kowanne da muke gani da ciyawan da muke da amfani da shi ko dabbobin suke amfana da shi, dukkan su izinin Allah ne yasa suka fita. Hikima ce tasa. Wannan iya cewa wayannan ciyayoyin duk ba mu da buƙatar su, ba shuka muka yi, me yasa suke fita? Allah ya ba su izini su fita. Ilimin kai ya ɓoye maka, amma shi ya san hikiman da yasa yake ganin kuke ganin ciyawoyi suna fita. Idan da ba ciyawan ma da kun gane hikiman cewa lalle rashin ciyawan matsala ne a rayuwanku. Yanzu ciyawoyin da muke gani ba mu da amfani da su, dabbobin ba su da amfani, amma ƙasan na da buƙatan shi. An gane ko? Shi yasa Allah ta'ala ce to ƙasa wacce take tsarkakakkiya mai kyau, wacce take daidai da ai shuka a cikin ta tsiro ya fita, ya khurju nabatu, tsirransa suna fita ne bi izni rabbi, da izinin Ubangiji. Idan kaga tsiro ya fita, umarnin Allah ne. In Allah bai ga dama ba zai fita ba. Wallazi khabusa, amma ƙasa wacce take gurbatacciya, wacce take bata daidai da tsiro ya fita akan ta ba, ita tsiron koda an yi shukan, la yakhruju illa nakida, baya fita face da tsauri, ko ya daɗe bai fita ba. Yanzu idan ka je ka samu ƙasar marmara kai shuka, sai ya daɗe bai fita ba, kamar ƙasa mai kyau wacce take daidai da shuka ba. Haka idan ka je ka samu wani wuri, idan kai shuka a wurin bai ƙasan ba mai kyau ba, sai ka samu ko dai ya zama shukan ma bai fita ba gaba ɗaya, sai dai ka haƙe ka cire kayan, yanda ka shuka shi haka sai fita. Wani kuma da ya fita sai ya mutu, sai da ƙasan ba ta daidai da mai ba, ba ta daidai da shuka ya fito. Shine Allah ta'ala ce wallazi khabutha, ƙasa wacce take gurɓatacciya ba ta daidai da tsiro ya fita ba, la yakhruju, ita shukan ba ta fita ko tsirrai, illa nakida, face da tsauri, ko ta fita ta bushe ta mutu. Allah ya ce to haka nan yanda muke muku wannan misalin, kazalika nusarriful ayat, haka muke nau'unta muku ayoyi mabambanta kullum, liqaumi yashkurun, domin mutane wanda suke da me, suke da godiya ga Allah. Godiya ga Allah ga neman da Allah ya musu naji da gani. In sun ji ayan Allah sai ya ƙara musu me, imani. An gane ko? Idan sun ji ayan Allah sai ya ƙara musu su ƙara aiki bisa ga aikin da suke kyawawa, su tubar ga miyagun ayyukan da suke akai. Wato Abdullahi bin Abbas Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa wannan ayan tana magana ne game da me? Game da misalin, ana misalin mumini da munafiki, ko mumini da kafiri. An gane ku? Wannan wal baladu tayyib din da aka ce baladu tayyib, ƙasa mai kyau, kuma an yi magana akan saukar ruwan sama. To ana magana ƙasa mai kyau ita ce mumini, zubar ruwan sama shine alqur'ani. An gane ko? Ƙasa kuma khabutha, Gurɓatacciya ita ce ran munafiki da kuma mai kafiri. Ita ma alaƙar shi da saukar ruwan sama da ake cewa in ta zuba ƙasa ko ta zuba in ƙasan bai da kyau ba ta fitar da tsirai, wannan haka yake idan Qur'ani ta zo ga zuciya gurɓatacciya. An gane ko? Don haka kamar yadda na ce, wannan aya tana ƙara bayani game da abin da ya shafi wato halin mumini da kafiri game da Alƙur'ani, ko halin mumini da munafiki game da me, game da abin da ya shafi Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani idan ya sauka a zuciya wacce take mai kyau, me ya kamata ya ƙara ma zuciyan? Sai ya ƙara ma zuciyan me? Imani ko? To idan kuma ya sauka a zuciya wacce gurɓatacciya ba, sai ga ba ta ma koma ƙaruwa da abin da ya shafi wato abin da Alƙur'ani take ma zuciyar magana akai. Kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haddathana Muhammad bin al-Ala, haddathana Hammad bin Abi bin Usama bin Buraid bin Abdullah an Abi Burda an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Kwatankwacin abin da Allah ta'ala ya aiko ni da shi, inji manzon Allah sallam, na shari'a da ilimi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abubuwa ne guda biyu. Ya zo da shari'a wanda idan ka bi zaka shiri duniya da lahira, kuma ya zo da abin da yake ce yake da ilimi, wato Alqur'ani. Yanzu babu wani ilimi da ake koyan shi ko a koyar face a cikin shi akwai Alqur'ani. Kaga ilimi kenan. Allah ya siffanta Alqur'ani da cewa ilimi ne, ya siffanta masu Alqur'ani, ahalin Alqur'ani, da cewa su ne masu ilimi ko? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Allah ce masu Alkur'ani su ne Allah ta'ala ya ba su ilm, domin a cikin Alkur'ani akwai ilimi. Sai Annabi ya ce to misalin shari'a da ilimi da Allah ta'ala ya aiko ni da shi kamar gaisul kasir. Kun ga maganar ruwan saman ya zo, ya ce misalin ruwan sama ne wanda ya zuba, alkathir asaba ardan, sai ya jiga ƙasa. Ruwan sama ce ta zuba a duniya gaba ɗaya, ta jiga ƙasa mabambanta. To ƙasa mabambantan nan shine zuciyoyin mutane. Yanzu dukkaninmu nan alaƙar mu da Alkur'ani daban-daban ne. Akwai wanda da ya ji aya ɗaya, wucewa zai ji kalma ɗaya ya ɗauke ta kenan, haɗu zuwa tsawon rayuwar shi zai rinka aiki da shi. Akwai wanda in ya ji sai an maimaita masa zai aiki da shi. Akwai wanda in ya ji sai ya yi shawara shin ya aiki da shi ko kai ya aiki da shi. Akwai wanda zai ji ba zai aiki da shi ba. Akwai wanda zai ji nan gaba zai aiki da shi. Akwai wanda zai ji ba zai ma gane me ake faɗi ba. Kamar yadda Qur'ani yake cewa minhum man yastami'u ilayka amma waja'alna ala qulubihim akinna. Akwai wanda suke sauraron kan kana karanta Alqur'ani, amma mun sanya murfi a cikin zuciyarsu, ba sa ganewa. Kada ka tada hankalinka wani da bai san sauraron Alqur'ani, wallahi bai fahimta me ake cewa ne. Zai ji kawai ana ƙara, wani ya ƙaran gefe, wani ma, amma baya fahimta. In ka ji ana karanta kana fahimta, to kana da imani ne, domin Allah ya ce waja'alna ala qulubihim akinnatan. A wani sura yake cewa wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala. Da shi fa aka zauna aka yi karatun. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda suke sauraron ka hatta idza kharaju min indika, har sai an gama karatun an fita, qalu lil ladina utul ilma, sai su ce ga wanda aka ba su ilimi, wanda aka ba su ilimi, wanda suka aka yi karatun suka gane, ma za wadda zumi aka ce ne a wurin karatu na gaba ɗaya ban ji mun gane me ake faɗi. Kuma sun saurara. Ka kai ba kai Annabi iya karantarwa balle ka ce, amma ya gama karatun an ji, in ji Allah ya ce, Allah ce, amma ba su gane ba, ba su fahimta ba. To haka Annabi yake cewa misalin shiryen da na zo da shi da ilimi kamar mathal ghaythil kathir asaba ardan, kamar misalin ruwa ne makaɗe wanda ya jika ƙasa, fakanat minha naqiya, ƙasar nan akwai tsarkakakken ƙasa wacce take ɗaukan shuka ta fitar, qabilatil ma, wato ƙasar da take ɗaukar ruwa, idan ta ɗauki ruwa, fa ambatatil kala, sai ta fitar da me tsirrai, ta fitar da wal ushba al kathir, ta fitar da me ciyayi masu yawa. Akwai inda ba je an sa taki ba, amma sai ga shukoki sun kyau, ruwa ta sauka. Wannan misalin yanda Allah ya buga misali ana haka Annabi ke buga mana misali a wannan hadisi. Yace misalin shirin da na zo da shi da ilimi, misalin ruwa ne da ya sauka a ƙasa. Ruwan nan da ya jika sai ya jika ƙasa mai kyau, ƙasan da ta jiƙo sai ta fitar da mai tsirrai. To mu ji misalin da kyau. Yace wa kanat minha ajadiba amsakatil ma, A ƙasan nan kuma akwai al'ajadib, ƙasa wacce take tsatse. Ajadib ita ce ƙasan da in ta ɗauki ruwa sai ta riƙe, amma ba ta fitar da shuka. Sai ta riƙe maka, in ka tashi zuwa ka ɗibo ruwa don buƙatan kai da kullum sai ta baka. Akwai wurin da ruwa ya zuba tsiro ba zai fita ba, amma zai riƙe ruwan. Da ka je ka haƙa rijiya ko bawul sai ga ruwa na fita. Haka dabbobi sai su je wurin su sha ruwa, haka tsuntsaye su je wurin su sha ruwa. Domin ƙasa akwai wanda take riƙe ruwa don ta ba da gobe. Idan kana buƙatar noman rani ta baka, shine al'ajadiba. Kashi na nawa kenan? Na biyu, wanda duka ruwa kuma ya dake su. Wacce ta fitar da tsirrai, wannan ta riƙe ruwa don ta bayar gobe. Yace fasharibu wa saqaw wa zara'u, sai mutane su sha wannan ruwan daga ƙasan, su shayar da dabbobinsu, su yi shuka da wannan. Wa asaba minha ta'ifatan ukhra, amma akwai wata ɓangare kuma na ƙasan ruwan ya dake ta kamar yadda ki sauran ɓangaren na ƙasa. Innama hiya qi'an, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ƙasar fako ce. Ƙasar fako ba ta ɗaukar ruwa ta riƙe maka, kuma ba ta kuma me fitar da tsiro ruwa ya dake ta. Ita ce ɓangare na uku. Annabi ce la tumsiku ma'an wala tambutu. An gane ko? Ba ta fitar da tsirai, ba ta riƙe ruwa. To Annabi sallallahu alaihi ce to fadhalika mathalu man faquha fi dini, fi dinillah. Wannan shine misalin wanda ya fahimci addinin Allah. Wannan misali guda uku ana bayanin mutane ne, kamar yadda ayan nan take bayani da Abdullahi bin Abbas, haka kuma wannan hadisin nan Bukhari yana ƙara ƙarfafa mana ma'anan ayan kenan. To wanda zubar ruwan saman shine Alqur'ani. Annabi yake cewa mathalu man faqa fi dini wa nafa'ahu ma ba'athana Allahu bihi. To wancan ƙasa da ruwa ta bige shi sai ta fitar da tsirrai, ita cewa ita ce mafi dacewa a cikin mutane, wanda da wahayin da Allah ya aiko da Annabi sallam da shi, da suka ji sai suka yi aiki da shi kuma suka sanar da wasu su yi aiki da shi. Shine Annabi ya ce fa'alima wa 'allama, shine wanda ya koya kuma me ya koyar. Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, akwai kuma wanda ya kuma da ya koya sai ya riƙe, kai dai ka zo ka koya amma shi ba zai koyar ba. An gane ko? Ita ce wacce ƙasa wadda ta aje ruwa a cikinta, mai buƙata sai ya zo ya ɗiba. An gane ko? Amma wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, akwai wanda ko kansa ma bai zo ba, wato shi alqur'ani bai da kaso a rayuwar shi. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bi, annabi ce bai ansa shari'an da na zo da shi ba. Don ga wannan ayan babu ko shakka tana ƙara fito da wannan hadisi tana ƙara fito da ma'anan ayan kenan. Ashe kai ƙoƙari ka zama cewa wanda yake sauraron alqur'ani kuma yake aiki da shi kuma yake sanar da aiki da shi ta kowace fuska. Ba sai ka tara yawan ilimi ba, gwargwadon abin da Allah ya san da kai, ko da ga iyalanka ne, makusantanka, ɗan danginka, ya zama kai nasih ne. Kamar yadda za mu ji yanda annabawan Allah suka yi tawar maya wanda za a fara lissafo su ɗaya bayan ɗaya. Shine Allah ta'ala yake cewa wato ƙasa wacce take mai kyau, yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayat. Allah ta'ala ya ce haka nan ne muke nau'unta ayoyi mabambanta. To wannan ayoyi masu albarka suna tabbatar mana da aqida mai kyau da ya kamata mu sa a zuciyarmu, shine mai alba'th, tashi bayan an mutu, wal hayatu ba'da al-maut, sannan kuma akwai rayuwa bayan fa an mutu. Rayuwan ba a nan take ba. An gane ko? Akwai hisabi, akwai sakamako. Kuma suna daga cikin wannan na daga cikin rukuni, daga cikin babban rukuni daga cikin rukunan me? Rukunan imani ko? Daga cikin rukunan imani akwai imani da ranar alkiyama ko? To wannan kuma na nuna mana mahimmancin kafa dalili da abin da ake gani da abin da ba a riga an gan shi ba. Yanzu ba ka musun saukar ruwan sama da abin da yake da aikinsa da yake yi. To haka nan kuma zai faru ranar alkiyama. Domin bayan an yi busa ta biyu, dukkan halittu sun mutu. A bayan busa ta farko dukkan halittu sun mutu, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sai su tashi suna kallo. To idan aka yi busa ta biyu, mutane za su tashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana bayanin yadda tashin zai kasance. Allah ta'ala zai sauko da wata ruwan sama. Wata ruwa ne za a yi daga sama ce daga ƙasa ce, amma dai za a yi ruwa. Za ta yi kwana 40 tana zuba ita wannan ruwa. Idan ta zuba kwana 40, to sai kuma ta ɗauke, sai mutane su ta bunƙurowa a ƙasa. Yanda tsiron nan ke fitowa haka za mu yi ta bunƙurowa a cikin ƙasa. Wata ƙwaya ce aka shuka da ta fito.
Bayan ta riddige shekara aru, akwai wanda sun mutu yanzu sama da shekara miliyan, kuma tare za a tashi. Duk wanda suke ta mutuwan nan suna jiran mu, tare za mu tashi daga ƙasa. Bayan Allah ta'ala ya sako da ruwa kwana 40 tana zuba, to akwai wata ƙwayan ƙashi wacce take gadon bayan mutum, ita ce sinadarin halittar da Allah ta'ala zai tada ɗan adam da shi. Ita wannan halittar za ta tashi ba ta san mutuwa ba, domin lokacin ita mutuwa ita ko ba za ta tashi ba, ita ce mutuwan ta dindindin. Da haka ita wannan halittar sabuwa fil ba ta san menene mutuwa, don ba haka ba za ta mutu ba. An gane ku? Shi yasa Allah ta'ala ya ce kazalika nuhil mauta, ko haka nan ne muke za mu rayar da menene matattu bayan sun mutu, la'allakum tadhakkaruna. Shi yasa Allah ya ce kazalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun, domin mutane masu godiya ga Allah su gode ma Allah da ni'iman ji da Allah ya ba su, yi amfani da jin su wurin jin abin da Allah ta'ala yake so su ji. An gane ko? Haka kuma wannan na nuna kyawun buga misali. Ka ga babban ƙaye na misali a cikin aya ɗaya, kowannen mu babu wanda bai fahimci abin da ayan take nufi ba. In ma baka fahimta ba, ka je ka kalli inda ciyayi suke da tsirrai yau, sai ka jira nan da wata 5 masu zuwa ka ga wurin yake yanzu. Kuma ka jira shekara ya ƙara zagawa, Allah ya ara maka, kaga kuma ya ƙasa za ta fitar da tsirrai. To haka kuma bayan an mutu za a tashi. To da wannan za mu iya gane cewa girman ƙudurin Allah ta'ala na iya tasar da wato matattu bayan sun mutu al'amari ne gaskiya, babu ko shakka a cikin shi. Tunda duk shekara kana gani yana faruwa a unguwanku, to don haka dan bayan ka mutu zai faru ba abin mamaki ba ne. Na'am.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Na'am, bayan Allah subhanahu ta'ala a farkon wato surar nan yayi bayani game da kissan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da abin da ya gudana tsakanin shi da shaiɗan da kuma yadda aka fitar da su daga aljanna da irin jarabawa da Allah ta'ala ya musu. To sai kuma aka kawo bayani na halittun Allah subhanahu ta'ala. To a nan kuma Allah ta'ala yana ci gaba da bayanin annabawa, tunda an fara da Abul anbiya ko, sai aka goyantar da kuma me wato awwalur rusul shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. An gane ko? Shi Annabi Nuhu shine farkon manzo da Allah ta'ala ya aiko. Shi yasa Allah ta'ala ya fara da shi a cikin jerin za a lissafo annabawa mabanta daga shi kanshi Annabi Nuhu, a zo Annabi Hudu, a zo Salihu, a zo Lutu, akwai Shu'aib, a je Musa alaihi salam, haka a jere za a kawo su. Kamar da Allah ta'ala ce laqad arsalna nuhan ila qaumi, haqiqa min aika da Nuh zuwa ga mutanansa. An gane ko? Faqala sai ya ce da su ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani an bauta kuma bayansa, shine kada an bautan ku. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ina ji maku tsoro idan ba kuka saba, ba ku yi imani da shi ba, ba ku gasgata shi ba, ba ku tsantsanta masa bauta shi kadai ba, ina ji maku tsoron azaban wani ne mai girma. Wannan shine Nuh, shine farkon manzanni. An gane ko? Da haka Nuhu sunansa ne. Suka ce ya samu sura Nuhu ne domin yana yawaita kuka. A gari anniyaha shine kuka, kullun cikin kuka yake, sai da damuwa da mutanensa sun ki imani da shi. A cikin annabawa gaba ɗaya, in dai ba wanda aka kashe shi ba, domin akwai annabawa 300 da wani abu, ana suna cewa Allah ya aiko mu kawai sai aka kashe su. Amma babu wanda ya kai Annabi Nuhu wahala, kamar yadda malamai suka ce. Tsawon shekarar shi 950, 950 yana wa'azi. Amma Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. Yace ba Allah ya ce babu wanda suka imani sai mutane ɗan kaɗan. Wasu suka ce mutanen ba su kai 100, wasu suka ce 80, suka ce 20 da wani abu. Amma zan ce mafi rinja a wurin malam shi ne mutane 80. Ku duba shekara 950 mutane 80 suka imani shi. An gane ko? Shine Nuhu. Da aka shi Nuhu, duk da malamai sukan kawo wato nasabansa har zuwa ga Annabi Adam, suka ce Nuhu bin Lamk, wai sunan mahaifin shi Lamk bin Mutawashlihu bin Ukhnuk. Zaka ji suna dai gashi nan. Suka ce Ukhnuk, wani ruwa ya ce Khunuk shine Idris. Suna riya cewa Annabi Idris shine sunansa ta wannan. Shi Annabi Idris shine annabi na biyu bayan Annabi Adam, amma shi ba manzo ba ne. An gane ko? Shine kuma mutum na farko da ya fara rubutu da alƙalami. An gane ko? Wanda kuma Annabi Adam shine mutum na farko da ya fara daman karatu. To shi Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi minar rusul, Manya-manyan manzanni zaɓaɓɓu a wurin Allah subhanahu wataala. Ya rayu gaba ɗaya rayuwar shi a matsayin mai da'awa, mai shirwa, mai karantarwa. Shekara malasu malaman da suka ce ya shekara 1240 a rayuwar shi. An gane ko? Wancan da aka ce shekara 950 shekaran da'awa ce. Shekara 950 yana da'awa. Amma a rayuwar shi ya shekara 1240. An gane ko? Da haka haka yayi rayuwa, shi sa Allah ta'ala ya fara ambatan shi. An gane ko? Shi kuma annabi Nuhu tsakanin shi da annabi Adam malamanta suka ce karni 10 ne. Karni 10 shine shekara nawa? Na? Karni 10 ko? Shekara 100. To wannan shine tazaran shi da annabi wato Adam alayhi salatu wassalam. To a shekaran nan, karnin nan guda ɗaya gaba ɗaya karnin ba a taɓa shirka ga Allah ba, sai a karninsa aka fara shirka. An gane ko? Sai a karninsa aka fara shirka ga Allah subhanahu wataala. An gane ko? Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya kawo wato cewa farkon mutanen da suka fara bautan gumaka su ne mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Me ya faru suka fara bautan gumaka? Wasu mutanen kirki ne daga cikinsu suka me? Suka rasu. Mutanen kirki ga ibada, ga nagarta, ga kyawawan ɗabi'u, da suka rasu, da suka birne su a ƙasa, to akan kowane kabari sai suka yi butun butumin wa'annan, sai gan shi kamar shine a zaune, an kera shi da itaciya ko da ƙasa, an mulmula shi, an bar shi a matsayin tarihi na 'yan baya. Idan 'yan bayan suka dai batun butumi, amma lokacin ilimi ana mantar da shi, kamar yadda kuke ganin ilimi yanzu yana ƙara baya baya kullum ko? Yanzu ilimi babu matasa masu gadon shi. A anguwanni za ga babu matasa masu karatu wanda sai za a gadan masu da ilimi, su suka fi zama kaɗan. To haka shi ma ya faru a can lokacin, domin in ilimi na baya to dole sharruka kuma sun ga dosowa. Da haka abin da ya faru kenan, bayan lokaci ya wuce, waɗanda suka zo bayan su shekara aru aru suka ga mutane. Bayan mutane sun an mantar da ilimin dalilin da yasa aka yi batun butumin nan, sai shaɗan ya zo riya ma wasu daga cikin waɗanda suke a raye wanda ba san komai game da waɗannan batun butumin gumaka da suke gani ba. Sai ce kun ga waɗannan batun butumin gumakan, to iyayenku da kakanninku idan sun samu matsala a rayuwarsu, to wurin suke zuwa su durƙusa, su rusuna, su nemi buƙatansu. Su kuma suna can a wurin Allah za su gaya masa buƙatan su, sai Allah ya biya musu. Mun gane abin? Wa idan kuka kira su, su ma su gaya ma Allah. Ma na abuduhum kenan illa liqarribuna ila Allah zulfa. To haka sai suka gina wa'annan mutanen, aka yi har tsawon lokaci har ya kai ga aka koma ma bauta musu gawai gaba da aka manta Allah ma. Kun ga da ana ma zuwa a roƙe su ko su gaya ma Allah buƙata, sai aka koma kawai su ma ake roƙa, aka manta Allah. To dalilin aiko annabi Nuhu kenan. Daga nan aka fara samun manzo na farko, shine annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Shine Allah ta'ala ke bamu labarin da'awansa da gwagwarmayansa. A wannan suratul Araf kissanta yana da banƙaye, kissan annabawa da ake kawowa a taƙaice ake kawowa, ba dogon bayani. Za ga aya 2, 3, 4 an gama an wuce. Amma ku duba mu'jiza na Alkur'ani, babu kuma wani ɓangare na da'awan da rayuwansu da bai kawo ba. An gane ko? Tun daga nan da Allah ta ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Wannan shine farkon abin da annabi Nuhu ya fara faɗa musu. Amma me suka ce da shi?
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Qala al mala'u, sai wato mala'u, an ce mala'u su ne manyan mutane, suka ce ashraful qaum, manya a cikin mutane. A kowane mutane akwai mala'u. Suka ce ru'asa'uhum, su ne jagorori a cikin mutane. Sai suka ce da shi min qaumi, al mala'u min qaumihi, wato manyan mutane daga cikin mutanen annabi Nuhu da suka ji kiransa da da'awansa, sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, muna gani ka bace, muna gani ka jahilta, muna gani baka da ilimi. Wato wannan shine fahimta na farko da me da mala'u suka ce masa. Su waye mala'u? Suka ce kalman daga mala'a ne, alladhina yamla'una al'uyuna idza nazarta ilaihim, sune wanda in ka kalle su za su cika maka ido.
An gane ko? Wa yamla'una al-majalis idza jalasu. Sannan suna cika majalisi. Idan suka zo majalisi a ce majalisi ya cika, ko da mutane ba yawa. A kowane majalisi akwai wanda in suka zo wurin ya cika. Ba su kuma da yawan jama'a sai ga kamar wurin bai cika ba. A ko ina akwai su. Suka ce su ne masu cika ido. To kuma a ka'idan da'awa mala'u su ne suke da ƙarancin fahimtar da'awa, bin da'awa. Su ake shan wahala da su. Tsirarinsu ne mala'u wanda Allah ta'ala ji da su, wato ya ji kansu, kake samu sai gaba-gaba a cikin da'awa. Kaga Abubakar Siddiq da ire-iren su duk suna cikin mala'u da Umar, amma suka fi karanci wurin, suka fi karanci a cikin sahabbai. A ko ina zaka samu a mala'u manyan mutane a wurin mulki ko wadata, Allah ta'ala kaɗan daga cikin su Allah ta'ala ke azurta su da imani su ansa da'awa da wuri. To sai suka ce muna gani kawai kai jahili ne, muna gani kana cikin bata mabayyane, batan kama a fili yake. Me yasa suka ce yana ya bace? Saboda ya zo da abin da su ba sani ba. An gane ko? Ashe bai kamata sai da girman mulki ko wadata ya zama cewa idan an faɗa abu ka gani cewa abin ba daidai bane, sai idan ilimi ya tabbatar da abin mai ba daidai bane. Allah shirar da mu. Suka ce sai suka ce da shi inni lanaraka fi dalalin mubin. Lalle muna ganin ka kana cikin mai bata wanda yake mabayyane. Na? Inna ko inna lanaraka, na'am, mu lalle mu muna ganin ka kana cikin wata bata mabayyane, wato batan ka a fili yake, babu wanda zai inkarin batan da ke. Wannan shine amsa na farko da suka bashi. Na'am.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
To ku duba hikima irin na manzanni, bai yi fada ba, bai ce ya za ku jahiltar da ni ba, ya za ku ce ina cikin bata, ni da nake Allah ne ya aiko ni, sai ya maida musu da hikima. Qala sai annabi Ruhu ya ce da mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, kiran ma ka ji lallashi, laysa bi dalalatun, ba fa bata tare da ni, ba wani bata tare da ni, walakin ni, sai dai ni din rasulun, manzo ne, dan sako min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Yace annabi Nuhu ya ci gaba ya ce ma mutanansa, uballighukum risalati rabbi, ina isar maku ne fa da saƙon ubangijina, ba kamar da kuke riya ba ina cikin bata, ni manzo ne daga Allah, ina isar muku da saƙon ubangijina, wa ansahu lakum, sannan ina maku nasiha. An gane ko? Wato ina tsantsartar muku da kyawawan maganganu da ayyuka a cikin batattu, domin suka ce nasiha ikhlasul qawli wal amali min shawa'ibil fasadi, shine ka cire abin da yake magana da kuma aiki mai kyau daga gurbatattu. To ya ce ni na zo ne in tsamar da ayyukanku marasa kyau, in sa muku me masu kyau, in tsamar da ku daga maganganu marasa kyau, in kawo muku me masu kyau. Domin annasu shine ka kawo abin da yake tsaftatacce a cikin gurbatacce, ka tsama abu mai kyau daga cikin abu mara kyau. An gane ko? Shi yasa ake ce ma abu nasih idan ya zama tsarkakakken abu ne. An ga ce al-asalul khalis, wato ko an-nasih, sai zuma a ce nasih, wannan zuman nasih ne, wato tsaftataccen zuma kenan. Alma'ul nasih, tsaftatacce kenan, shi yana tsaftatar, ina ya zo tsaftace ɗabi'unsu, ya zo tsaftace mai ibadansu na yau da kullum. Shi sai wa ansahu lakum, sai karmu yayi amfani da kalmar nushu, don babu wanda zai inkarin nasiha sai wanda ya riga ya halaka. Domin nasiha kowa yana santa, babu mai inkarin nasiha sai wanda bai da rabo. Allah ya tsare mu. Yace wa ansahu lakum, ina maku nasiha, wa a'lamu min Allah ma la ta'lam, ni na san wani abu daga Allah wanda ku ba ku san shi ba. An gane ko? Na san al'amuran da zai faru nan gaba idan ba ku imani ba, ku ba ku da wannan ilimin. Allah ya sanar da ni wani gaibi wanda ku ba ku da ilimi game da shi. An gane ko? Shi yasa cewa a'lamu min Allah, kun ga duk yana bin su da lalama. To haka ya kamata mai da'awa ya kasance. Mai da'awa kai da zafafa, kada ya wuce gona da iri, kuma kada ya sa damuwa a zuciyar shi, ya ci gaba, domin shiryan ba a hannunsa yake ba. Abin da ke iya bayani kawai dalili. Ina fata an fahimta. Sai ci gaba da cewa mai
أوعجبتم أن
wajibtu
جاءكم أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Ya ci gaba cewa aw ajibtum, shin yanzu kuna wato abin da ya shafi mamaki kenan? Adan istifhamul inkari ne, yanzu abin mamaki na zo muku da shi. An gane ko? Suka ce alifu din alifu ne ta istifhamul inkari, wawan din kuma ataf ne, wata jimla ce aka shafe ta wadda bata zo a nan ba, wawan din tana goyantar jimlan bayanta ne. An gane, kaman cewa akai akadzabtum ma da'autukum ilaihi waji'tukum bihi wa ajibtum, sai zama yanzu wannan jimla ita ce babu ita, ba a ganta ba, amma ana kaddara ta domin wawan din ta adaful jumla ne mahzufa. Sai zama cewa yanzu kun ƙaryata da wanda nake muku, kun ƙaryata abin da na zo muku da shi, sai wa ajibtum, kuma kuna mamaki, kuna mamaki, yanzu kuna mamaki dan Allah an ja'akum dhikrun min rabbikum, dan Allah ta'ala ya aiko da wani mai isar da gargaɗi, mai tunatarwa min rabbikum, daga Ubangiji kuma, ala rajul minkum, ya zaɓi wanda daga cikin ku ya fifita shi a harshen shi, Allah ya aiko shi ne abu mamaki. Wato kuna mamaki, annabi Nuhu ya ce kuna mamakin dan Allah ta'ala ya aiko ɗan sako da gare shi, ya zaɓe shi a cikin ku, yana magana da harshen ku, shine abin mamaki. To kuna so a aiko muku da mala'ika ne? An ko mala'ika kun san me yake faɗi? Idan aiko aljani kun san me yake faɗi? Wani jinsi kuke so aiko muku da shi? Me abin mamaki dan Allah ya aiko manzo daga cikin ku? Shine annabi Nuhu yake ce musu. An gane ko? Amma akwai malaman da suka fassara a wajibin suka ce ba ta da alaka da wancan wawan din, kawai jin za'ida ce, amma alifin ta istinkari ne, wato inkari, tana inkarin abin da suke akai ne. Sai zama a ajibtum, yanzu kun fifita jijji da kai, sai suka ce daga ujubu ne. Yanzu girman, domin can mala'u idan ya koma qalal mala'u, ana magana ga mala'u masu wadata, masu mulki, kaga su ne ake tsammanin jijji da kai da gare su. Talaka jijji da kai me zai yi? Wanda yake can ƙasar jijji da kai, shi ba mulki ba, ba ilimi ba, ba wadata ba, dan me zai jijji da kai? Shi yasa Allah ya annabi sai yake cewa wanda Allah ta'ala zai fushi da shi na ƙarshe ranar alkiyama shine talaka mai girman kai. An gane ko? Shine na farko Allah ta'ala zai fushi da shi, dan kai me kake da shi na girman kai? Ai ya kamata ka sassauka mu alkur'ani. In ka yi girma, wanda ya girman kai saboda wadata kaza, to kai ko me yake da shi? Ai ba abin da ya rage maka sai ka ba Allah. An gane ko? To kai din baka ba Allah ba, baka duniya bata maka daɗi ba, lahiran ma ko oho. Allah ya tsare mu. To annabi Nuhu, idan mun ɗauki fassarar da Ibnu Kathir yayi, sai ce daga ujubu ne, ana magana annabi Nuhu na cewa yanzu kun fifita girman kai dan kawai Allah ya aiko da ɗan sako daga gare shi a cikin ku, ya zaɓe shi, sai kuka girman kai, kada ku bi shi. To kada ka bari girman kai ya hana ka amsan gaskiya dan wanda yake faɗanta. Da yawa musulmai sun ɗauki girman kai wurin ƙin jin gaskiya sai da sun raina wanda yake faɗi. To kuma wannan shine mafarin halaka. Zaka samu waɗanda ba musulmi ba, ka duba kiristoci, zaka samu yaro har da afro akan shi, yana ta tsalle-tsalle a gaban dattawa masu farin gemu, yana ta tsalle-tsalle yana masa ihu, haka za su zauna ko ufa har sai ya gama ihun sha'awa 2 ko 3 4. Amma kai da wani ya tashi kawai ya ce a'udhu billahi, sai ka tashi ka fita. Wai kai baka so ka ji, wai ka raina matsayin shi. Ai ka girmama abin da zai faɗi ne, ba dan shi din ba, abin da yake faɗin ne ya kamata ka girmama. Amma waɗanda ba su ne ba sun san ƙarya ake faɗi musu, yaro na ƙasan ƙasan su kuma sun san ƙarya yake faɗi, amma su zauna saurari sai girmama mai littafin da yake riƙe da shi. An gane kai ko alkur'ani kake ma girman kai. To abin da annabi Nuhu ya ce musu kenan, awa ajibtum, yanzu kun fifita jijji da kai. Idan mun ɗauki fasarar ujubu ake nufi a nan. Idan mun ɗauki al'ajab min al'ajab, wanzu kuna mamaki ne dan Allah ya aiko ni a cikin ku, na taso an haife ni, na girma a cikin ku, ina muku faɗin muku game da Allah, shine abin mamaki. Idan mun ɗauki al'ajabu ake nufi a can ko ujubu, dukkan kuma ma'anin zai ɗauka, domin mu'jizar na alqur'ani babu wanda ba ta ɗauka. An ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum, domin ya gargade ku game da abin da kuke fuskanta na lahira, shine kuka fifita jiji da kai ko kuke mamaki. Liyunzirakum, domin ya gargade ku, walitattaqu, domin ku samu takawa, ku riƙe wuƙaya da kariya tsakaninku da fushin Allah. Wala allakum turhamun, sannan kuma yana tunatar da ku domin ku samu rahaman Allah. Hanyar samun rahaman Allah ita ce ka bi shi. Allah ya datar da mu. Sai aya na ƙarshe.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
To tikewan kissan kenan, kamar yadda mana bayani a gajarta aka kawo kissa, amma duk mun ji gwagwarmayan da yayi. To Allah ya ce ƙarshen magana da ya fakazzabu, sai suka karanta annabi Nuhu. Duk wannan nasihan da jan hankalin, fakazzabu, suka karanta shi. Shikenan aka yi ƙarshe. Dama an kun karanta sai ku jira abin da zai faru. Da suka karanta fa anjaynahu, sai muka tsiratar da annabi Nuhu wallazina ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, fulfulki a cikin jirgin ruwa. Muna da kissin jirgin ruwa, buƙatar mu kawo shi sai da lokaci. Amma Allah ta'ala ce mun tseratar da shi. Kaga da aka tseratar shi daga me? Daga azaba, domin Allah ta'ala ya azabtar da su da ruwan tufana. Ruwa ce sama na yi, ƙasa na yi, ga iska guguwa mai ƙarfin gaske, haka ta wutsu wutsu da su. Amma Allah ya ce fa anjaynahu wallazina ma'ahu, muka tseratar da annabi Nuhu da ɗan kaɗan da suka yi imani da shi, inda aka ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. Fulfulki a cikin jirgin ruwa. Kalmar fulk a harshen Larabci ita kalma ce wanda take ba ta da me, ba ta da jam'u. An gane ku, ita ce guda ɗaya fulk, guda biyu fulk, da yawa fulk, macenta fulk, namijinta fulk. Tana daga cikin harshen Larabci a kalma mai mu'ujiza. In za a ce jirgin ruwa da yawa fulk za a ce, guda ɗaya mace namiji duka fulk ne. Shi yasa Allah ya kawo shi kawai. Wallazina ma'ahu fil fulki wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, sai muka nitsar da su a cikin ruwa, allazina kazzabu bi ayatina, wanda suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin, domin su mutane ne makantu, wanda suka makance da zuciya. Amu shine makantan zuciya da ƙwaƙwalwa. An gane ko? Makantan basira suka ce a'amal basira shine am. An gane ko? Ainun da mimun shine amun. Yace mutane ne makantu, ba sa gane daidai, haka Allah ya kira su. Mutanen annabi su ce makantu ne, makantattu. Shi kuma mai makantan ido sai a ce mashi me? A'ama, mai makantan ido, a'ama a harshen Larabci. Amun makantan basira, makantan hankali, makantan zuciya. Allah ya tsare mu da makantan zuciya da na hankali. An gane ko? Domin Allah ya ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Don zuciya bai, ido bai makancewa, sai dai a ce baya gani, amma ido baya makancewa. An gane ko? Amma zuciya ita take makancewa ma alqur'ani, take makance mu gaskiya. Allah ya tsare mu da irin wannan makanta din. Amma dan mutum ya rasa ido bai rasa komai ba, bal ma an musanya mashi da aljanna ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rasa habibataihi, ya rasa idanuwansa guda biyu, ya haƙura, to babu abin da za a sakan ya masa da shi face aljanna. Dukkan makaho da ya haƙuri bai mai da makantan abun bara ba, bai maka shi wurin kai koken Allah ba, ya dogara ya haƙuri, to bai da sakamako da ya wuce aljanna. An gane ko? Shine Allah ta'ala ya kira su da awun, bai sa bai kira su bal antum qaumun a'amal basar, a'amal wato ain ba, sai ya ce ku mutane ne makantu, masu makantan zuciya. An gane ku? Allah tsare mu da irin wannan makanta din. To wayannan ayoyi babu ko shakka suna tabbatar mana da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Kamar yadda kace annabi, haka annabi Nuhu shi ma annabi. Ga gwagwarmayar da ya shekara 950, kai shekara nawa kai gaba ɗaya? Gaba ɗaya shekara na sallam shekara 63 ya a rayuwar shi. Da'awan kuma shekara nawa ce? 23. Ga wanda ya shekara a ciki akwai lallashin manzon Allah sallam game da me wahala da yake sha da Qurayshawa. In ka wahala ba kai kin ga faro wurin wahala ba. An gane ko? Sannan kuma akwai haƙurtarwa ga muminai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma ku ji tsirarin mutane duk duniya a lokacin da wasu ganin Annabi Nuhu shi ma a lokacin ya gama ruwan tufana sai da ya gama duniya gaba ɗaya. An gane ko? Duk da an aiko shi zuwa ga mutanensa, amma kuma da Allah ta'ala ya tashi sai ma aka hada da wanda ma babu ruwan sai da aka halakar da su. Dan suna ganin ruwan tufana mutanen Annabi Nuhu suka jawo shi ba, amma duk duniya kuma sai da ta game. Yasa a kissan Ka'aba sai a ce maka ruwan tufana ya taba rushe shi, kafin ma ruwan tufana akwai shi, domin awwal baitin ne wadi'a linnasi ko. To kaga wannan yana nuna maka cewa ruwan tufana hatta wanda ba ruwan sai da ta shafa, sai da aka karar da duniyan gaba da sai dai yan jirgin ruwan ne kadai suka ci gaba da tasar da duniya har muka dawo duniya yanzu, aka samu yankuna mabambanta. An gane ko? Sai sa Allah ta'ala ya ce Wa agraqna alladhina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Haka kuma wannan nuna cewa tauhidi babu ko shakka al'amarin da ya kamata mu tsare shi, mu kula da shi. Bangaren tauhidi shine abin da Annabi Nuhu ya fara kiran mutane zuwa gare shi. A ciki akwai gargaɗi game da azaban lahira, azaban alkiyama, Allah ya tsare mu. An gane ko? Sannan kuma ana so a koda yaushe mutane masu manafi, wanda Allah ya fifita su da wadata ko mulki ko girma ko ilimi, ya zama su ne a gaba wurin ansan da'awa. Sai ga talakawan ko sai kowa ya bi ko? An gane ko? Idan ana ganin manyan mutane suna gaba gaba wurin da'awa. Yanzu lokacin Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala ke da'awa, da aka fara samun mataimakin gwamnati na zuwa majalisin karatun, ya kashe ganin cikin majalisin? An gane ko? To da a ce ana samun shugabanni su ma suna irin wannan, to ga talaka me ya rage mashi? Ka je ka ki zuwa karatun, amma kaga wanda yake ya ninka ka a gaba yana ji, kai me ya rage maka? In ba haka ba za ka rasa nan ka rasa can. Allah ya tsare mu. Sannan kuma aƙiba a kodayaushe ta muttaqin ne, ƙarshen aƙiba ta masu tsoron Allah ne. Yanzu duk abin da ake na zalunci a wannan ƙasan, mu ta haƙuri, mu ta da'awa, sai mu ci gaba da bin shugabanni saboda kafa cikin abin da Allah ta'ala ya halatta mu bi su, mu ci gaba da gaya ma Allah buƙatocinmu, to wallahi za mu ga aƙiba inda za ta kasance. Ba dai ana fitintunu ba, sunan sa hannu suna daman sa hana sun ƙi hanawa. To mu jira yanda Allah ta'ala zai yi hukunci. Ku duba Annabi Nuhu, shekara 950 yana haƙuri, kai shekara nawa kana haƙuri da irin tsarin mulkin da ake akai, har da zaka ce ka ma fasa bin Allah. Akwai wanda fa Allah ne yake jin haushi ba game da abin da yake faruwa. To ga annabi shekara 950 yana da awa yayi haƙuri, amma ƙarshe fa anjainahu, Allah ya ce muka tsiratar da shi. To su ma talaka idan suka ba Allah, Allah ta'ala fa anjainahum kenan zai tsiratar da su. Amma suka saki Allah fa, to ga can ko matsala da can ma matsala, Allah ya tsare mu kenan. An gane ko? To kuma wannan tabbatar da mafi haɗarin mutum shine a ce samu makantan zuciya. Me yake gadar da makantan zuciya? Shine rashin jin abin da Allah ta'ala ya maka ya aiko manzanni da shi. Idan mutum bai da lokaci wurin sauran Alkur'ani da fassaran shi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata, to wallahi sanda zai makance ma zuciyar shi bare sani ba, zai kuma ta faɗa da gaskiya. An gane ko? Allah ya tsare mu. Da lokaci mu tsara ko? Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga Ad. Abinda muka faɗi ne dai Allah mai kirko ya ba mu ladan shi. Wannan muka yi kuskure ko tattaba harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ba su da lafiya a cikin mu Allah ya ba su lafiya. Musamman akarami da yake gadon asibiti, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama kafara a gare shi. Allah ya ba shi lafiya da sauran musulmai gaba ɗaya. Wanda wannan bawan Allah da Allah ya marasuwa jiya, Allah ya gafarta masa. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. Wanda suke cikin azaba, Allah ta'ala ya yaye musu. Wanda suke cikin rahama, Allah ya ƙare musu. Allah ta'ala muna roƙonka ka sa mu cika da kyau da imani. Wannan ƙasa na mai albarka, Allah ya ƙara wato albarka a cikin shi, ƙaruwan tattalin arziki da kwanciyar hankali da lumana. Wannan fitinu suke damu wannan ƙasa na mai albarka, Allah ta'ala ka fi mu sanin hikiman da yasa ka bar suna faruwa duk da ƙoƙarin wasu daga cikin shugabanni. Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen wannan musibu. Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa na mai albarka. Wanda suke shirya mana wannan fitinu, Allah ka fi mu sanin su dan girman zatinka da ƙuduranka. Allah ta'ala ka hutar da al'umma daga sharrinsu. Allah ka mai da makircinsu a kansu idan ba masu shiryawa ba ne. To Malam Muktar shi ma yana barin addu'a ga wata diyar shi da ba ta da lafiya, Allah ta'ala dan uwa ko da ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafartahu, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala ha'ijan min hawa'ijid dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينوه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك.
اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعدانا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.